Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai.
Sunanka ne fanawa, nawa naka ne, sam kar ka yau hawaye. Ba wani mai hanawa, kai na bawa, kai na da rayuwa na, na yi lamuni.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, sakin hannun Al'amin Safiya ta yi da sauri tana ƙoƙarin miƙewa. Ya taimaka mata ta miƙe ɗin. Wata muguwar tsanar Safiya Sofi take ji. Ta koma ta zauna. Su Safiya kuma suka ƙaraso. Darling ta yi musu iso tana mai farin cikin ganin su a tare. Zama suka yi, ya ce, "Darling, ga Safiya nan, yau muna da ayyuka da yawa. Bari na je na ɗan watsa ruwa." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. "Darling, yau fa akwai meeting, Abba ya tsara ne baka nan, kuma ya ce bayan sallar magariba za a zauna." "Meeting kuma?" Ya tambaya yana tunanin menene ya faru. "Ni dai ba zan fasa yin abin da zan yi ba, domin aikina yana da matuƙar amfani," cewar Al'amin. Miƙewa Darling ta yi da sauri ta riƙo hannunsa. "A'a darling, don Allah, kara sake samun wata mishkilar, ka daure mu je, ai ba daɗewa za a yi ba." Gyaɗa mata kai yayi. "To shikenan, yanzu zan je. In ya so, ma haɗu a can. Dan yanzu ma bai fi minti 15 a kira sallah ba." Yana kaiwa nan ya wuce ya bar ta a nan. Darling ta takura wa Anti Safiya wai sai ta je meeting ɗin. Don haka ta shirya ita ma cikin irin shigar nan ta Larabawa. Don dama ita ma tana son zuwa ɗin. Darling da Anti Safiya suka shigo, ga mamakinsu sai suka tarar har Al'amin, Halifa da Sofi sun riga su zuwa. Duk da suka shigo, Al'amin ke kallon Safiya. Ba ma shi kaɗai ba, kowa da ke gun kallonta yake yi, musamman ma da yake baƙuwar fuska ce. Tebul ɗin su Al'amin suka wuce kai tsaye suka zauna. Ita ma Sofi kallon Al'amin ɗin take yi da ya sha kwalliya cikin wata baƙar shadda mai tsada, ta sha ado. Za ta iya cewa tunda take ganin sa bai taɓa saka manyan kaya ba sai yau. Shi ya sa ya canja mata gaba ɗaya, har wani kwarjini yake mata. Alamin ne ya kau da kansa duk abin da suke yi a idon Sofi. Sai dai ba ta da ikon yin magana domin tana tsoron Al'amin, ko don kar ya ce baya son ta. Abba ya fito aka buɗe taro da addu'a, sannan ya soma jawabi. "To, bayan mun shaida dawowar Sofi ɗiyata a wancan zaman da muka yi. Yanzu kuma makasudin wannan taro bai wuce maganar auren Sofi da Al'amin ba." Haka kawai Safiya ta ji gabanta ya faɗi lokaci guda. A ɓangaren Al'amin da Darling kuwa tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana. Duk mun sani wannan wasiya ce wacce mahaifin Al'amin da kansa ya barta. Tun kafin ya rasu yake da kwaɗayin hakan. To bayan dogon nazari da hangen nesa ne aka yanke shawarar ɗaura auren nan da wata ɗaya. Wannan shawara ba tawa ce ne kaɗai ba, har da uncle a ciki. Tunda dai Al'amin yana da abin yi, kuma akwai wadataccen muhalli a cikin gidan nan, kuma ya kai shekarun da ya kamata ya yi aure. Saboda haka, daga yanzu za a iya fara shirye-shiryen biki. Na sallame ku, kowa zai iya tafiya. Daga haka kowa ya miƙe, guri ya kaure da surutu. Sofi daɗi kamar me, ta rasa ma me za ta yi. Yayyan Sofi waɗanda su ne manyan yaran Abba suka dinga zuwa suna musabaha da Al'amin, wai suna taya shi murna. Ramadan ne ya ƙaraso sai wani bubbuɗewa yake yi, idanunsa kyar a kan Safiya, wacce ita ce makasudin zuwan nasa gurin. Hannu ya bawa Al'amin suka yi musabaha yana cewa, "Na taya ka murna, don samun kamar ƙanwata abu ne mai matuƙar wahala. Don haka sai ka riƙe ta bisa gaskiya da amana." Sannan ya mai da kallonsa gun Darling, yana nuna Safiya. "Ita kuma wannan wace ce?" "'Yar uwa ce ta nesa," Darling ta amsa masa tana jan Safiya. Shi ma Al'amin ban bayan su yayi. Sofi ta yi gun mamanta tana rungume ta har da tsallen murna. Kowa ya watse. Su Al'amin suka wuce wurinsu, suka gabatar da sallar isha'i. Al'amin ya turo a yi kiransu. Tashi suka yi suka wuce ɓangaren Al'amin ɗin, suka tarar da Sofi da Halifa, sai shi Al'amin ɗin suna zaune a dining. Da alama su ake jira a fara cin abinci. Ƙarasawa suka yi, kowannensu ya samu wuri ya zauna. Al'amin ne a tsakiya, Hannunsa na hagu Sofi ce, sannan Darling, sai Halifa. Hannunsa na dama kuma Safiya ce. Kasancewar dining ɗin round ne. Haka suka soma cin abincin har suka kammala, babu wanda ya yi wa kowa magana. Bayan sun kammala, Al'amin ya ce da Safiya ta zo su fara aikinsu, dare yana yi. Kan kujera suka koma. Sofi ta yi musu sai da safe. Shi ma Halifa tunda sun gama nasu ya yi musu sai da safen. Darling ta koma gefen Al'amin. "Ya Amin, me kake gani game da auren nan naka?" Ba tare da ya ɗago daga aikin da yake yi ba, ya ce mata, "Wasiyar malam ce, don haka dole ne na cika ta." Miƙewa Darling ta yi, "Bar na je na ɗauko takarduna na karatu." Ta wuce ta bar su. Su kuwa suna zaune suna aiki a kwamfuta. Alamin yana ta yi mata bayani. Ba zato ba tsammani, ya ji abu a jikinsa ya kwanto. Juyawa ya yi yana kallonta. Safiya ce, tuni ma bacci ya yi awon gaba da ita, har ta kwanto a jikinsa bata ma sani ba. Kallonta ya yi na tsawon sakwanni, sannan ya gyara mata kwanciya, ya sa blanket ya rufe ta, ya ja system ɗin ya koma wata kujerar ya ci gaba da aikin nasa. Darling ta ƙaraso tana kallon Anti Safiya da ke baccinta hankali kwance. "Ya Amin, bacci ta yi?" Ta tambaye shi. Shi kuma ya bata amsa da eh. "Ya Amin, da alama ta gaji da yawa shi yasa. Bari na tashe ta ta koma ɗakina." "Ƙyale ta a nan kawai. Ke ma sai ki kwana a nan. Ni zan hau sama." "To kenan." Daga haka ya wuce sama. Dare ya tsala. Fitsarin da ya cika mata mara ya sa ta miƙewa daga baccin da take faman yi. Duk fitilu a kashe suke. Sai ta bacci mara haske da aka kunna. Zama ta yi tana duban ko'ina, sai ta tuna inda take. Darling ta hanga a blanket, don haka hankalinta ya kwanta. Fitila ta hanga a sama. Ita a tunaninta babu ɗakuna a ƙasa, don haka ta yanke shawarar hawa don ta nemi banɗaki a saman. Ƙafarta babu takalmi take taka step ɗin har ta kai ƙarshe. Ɗan corridor ta gani, babu tsoro ta bi wajen, ai kuwa cikin sa'a ta ga banɗaki. Bayan ta shiga ta yi uzurinta ne, ta fito don sauka, sai ta jiyo sautin murya ƙasa-ƙasa. Takawa take a hankali tana bin inda sautin ke fita. Daidai bakin wata ƙofa ta ƙara jin sautin murya, wacce ta tabbata muryar Al'amin ce, inda ta ji yana faɗin, "Uncle, ya zan yi don Allah? Ni kwata-kwata babu aure a tsarina, balle ma da aka ce wai Sofi." Sai ya yi shiru da alama yana jin abin da ake faɗa ne, sannan ya kuma cewa, "Ni ba ni da wacce nake so, uncle. Babu wata mafita ne? Wallahi ba na son Sofi. Don Allah uncle, ka taimake ni. Zan shiga babbar matsala. Muddin na auri Sofi, to fa ba zan taɓa cimma burina ba, tunda a tsatson Abba take." Nan ma ya yi shiru na wasu mintuna da alama bayani mai tsayi uncle ɗin yake yi masa. Sannan ya ce, "To shikenan uncle, na gode, Allah ya taimaka." Safiya ta juya don komawa tana tunanin abin da ta ji. Me hakan yake nufi kenan? Dama Al'amin ba shi ne ke son aurenta ba? Kenan abin ya dame shi? Amma sam ya nuna bai damu ba? Kanta ne ya ɗaure daga abin da ta sani da kuma wanda ta ji a yanzu. Alamu na nuna mata akwai wani sarƙaƙƙen al'amari da ke gudana a cikin gidan. Don haka ta sha alwashin gano ko menene. Idan ba haka ba, aikinta ba zai tafi yadda take so ba. Ƙasa ta koma ta kwanta, amma zuciyarta fal tunani da tambayoyi. Kokwanto ne ya fara shiga ranta. Shin abin da take ƙoƙarin yi daidai ne? Me yasa Al'amin yake yi mata alkhairi bayan ya riga da ya san manufarta a kansa? Alamu suna nuna kamar yana cikin wata damuwa fa. Suna zaune a dining table ɗin su su biyu, Darling da Safiya. Suna jiran Alamin. Kowannensu ya yi wanka, ya yi shiri. Har Safiya wacce daga nan gida za ta wuce. Aiki kuma sai dai gobe. Dan ma Darling ɗin ta matsa sai ta yi breakfast ne. Da tuni ta daɗe a gidansu. Ita ma ɗin kuma tana son ƙara ganin Alamin kafin ta tafi. Ko me yasa? Ita ma bata san dalili ba. Safiya ta katse musu shirin nasu da cewa, "Darling, ya aka yi jiya na yi bacci?" "Ni ma dai ban sani ba. Na zo na, ki tambaye ni mana, ni zan faɗa miki yadda aka yi." Alamin ya katse maganar Darling. Duk suka mai da kallon su gare shi da yake sakkowa. Ya zuba hannayen shi cikin aljihu. Ya yi ado wanda dama kullum a cikinsa yake. Ya ƙaraso ya zauna kusa da su.
Safiya ta ƙura masa idanu tana mamakin kamar ba shi ne ta ji muryar shi cikin damuwa daren jiya ba. Ya ƙara kyau, tamkar bai da damuwa. Har ya ƙara so tana kallonsa bata sani ba. Hankalinta ya yi wani guri daban. Ruwa ya zuba a kwaf yana sha, sai ya soma tari. Tarin Alamin ɗin ne ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa, sai ta sauke idanuwanta. Shi ma yana sane ya yi hakan. Ya ja kujera ya zauna. Bayan sun kammala cin abincin suka fita da niyyar zuwa inda za su je. Motar na tafiya akan titin, Alamin da Safiya na gidan baya. Wasu takardu ya jawo ya miƙa mata. Daidai lokacin da suka iso ƙofar gidan nasa Safiya. Ga wannan takardun, kamfani ya yi deciding za ki ci gaba da karatunki. Kuma a matsayinki na PA na, yana da kyau ki kasance mai zurfin ilimi. Shi yasa aka yi processing ki ci gaba da karatun naki, ki ɗora daga inda kika tsaya. Kuma duk da haka za ki ci gaba ne da aikinki. Safiya ji ta yi kamar tana mafarki. Ba tare da ta tsammata ba hawaye suka soma ɗiga daga idanunta. Kalmar abbanta take tunawa da yake yawan maimaita musu. Safiya ta, wannan rayuwar ta yanzu sai ka yi karatu sosai. Kin ga saboda ban yi karatu ba yadda na ƙare. Hankacif ya miƙa mata, ta ɗaga idanunta kawai tana kallon shi. Kallo na tsanaki ta yi masa, tare da son karantar ƙwayar idanunsa. Sai dai ina ta kasa. Karɓar hankacif ɗin ta yi ta goge hawayen nata sannan ta ce na gode. Shi malamin cikin kulawa yake kallon ƙwayar idon nata na 'yan sakanni sannan ya ce, ba kya son sanin ya kika yi bacci jiya? Shiru ya gifta tsakaninsu sannan ya ɗora. Daga dukkan alamu kin gaji da yawa jiya dan a jikina kika kwanta. Da sauri ta juyar da kanta gami da fita daga motar ta shige gidansu. Ya yi murmushi wanda ni dai ban taɓa ganin ya yi wannan murmushin ba. Direba ya ja mota suka ƙara gaba. A hanzarce ta shiga gidan. Ta kai tsakiyar gidan kenan ta tuna ba ta yi sallama ba. Sai a lokacin ne ta yi. Ta san dama ba za ta samu kowa a tsakar gida ba, tunda Safra sun fara exams. Fadila kuma tana makaranta. Iya kuwa lokacin sallar walaharta ne. Ɗakinta ta shiga kai tsaye, a inda ta bar shi ta hange shi. Don ba kasafai ake taɓa mata kayanta ba. Da hanzari ta ƙarasa ta rage kayan jikinta. Ta zauna a kan gadon tana ƙoƙarin buɗe diary ɗin. Don shi ne kaɗai zai amsa mata tambayoyinta. Daga farko ta soma maimaitawa. Na aikata babban laifin da nake jin ba zan iya yafe wa kaina ba. Na yi abin da na san har gaban abada ba zan yafe wa kaina ba. Har sai waɗanda na yi wa laifin sun yafe min. Sanadin kuskuren da na yi ya sa aka kashe wanda bai ji ba kuma bai gani ba. Aka tozarta iyalansa, kowa ya guje su. Ba ni da wanda zan yi sharing wannan lamarin. Hakan ya sa nake rubutawa a wannan littafi. Abba Sani ya zamo tamkar mahaifi ne a gurinmu, kamar yadda yake a gurin su Safiya. Muna matuƙar girmama shi, domin shi ne babban ma'aikaci a gidanmu, wanda Malam Abbansa Al'amin ya yarda da shi 100%. A ranar da ƙaddarar za ta afku, ranar da na yi wa laƙabi da ranar akasin farin ciki, na dawo gida a gajiye, don lokacin tare muke fita da malam. Yana ɗora ni akan harkokinsa tunda ya ga na girma, don lokacin shekaru na 30. Sai na wuce gun momina. Ina zuwa na ganta da magani a hannunta, sai ta bani maganin mura, wanda ake sakawa malam a cikin abin shansa, saboda yana ƙin magani, sai an haɗa a wani abincin ko kuma abin sha. Momi ta ce na kai wa Abba Sani ya saka masa. Ni kuma bisa kuskure, sai wayata ta yi ƙara, na ajiye maganin, na hau sama. Kasancewar wanda ya kira ni zan tura masa da wasu lambobin takardu da suke ɗakina masu matuƙar muhimmanci. Bayan na sauko ne na tarar da kwalbar maganin inda na bar shi. Na ɗauka ba tare da na lura da yadda kwalbar take ba, na kai wa Baba Sani. Shi kuma ya zuba kamar yadda aka saka shi. Wannan kuskuren da na yi shi ke farautar farin cikina. Sanadin kuskuren da na yi, Uncle da Abba suka yanke hukuncin kai ni US na tsawon shekaru 2 ba tare da na ga kowa nawa ba, aka ware ni daban. Abba Sani da iyalansa su ne suka karɓi hukuncin abin da na yi, wanda ni ma bisa kuskure na yi shi. To bayan malam ya sha wannan lemo mai magani da Abba Sani ya kai masa, sai kawai kumfa ta soma fita daga bakinsa. Nan da nan aka hanzarta da shi asibiti, sai dai rai ya riga ya yi halinsa. Ni sam ban san me yake faruwa ba, sai bayan rasuwar Abba na, da yake akwai CCTV a gidan, Musamman kicin. Da aka duba sai aka ga cewar Abba Sani ne ya zuba wannan gubar a ciki. Babu ɓata lokaci, Abba ya sa aka garzaya da shi gurin hukuma. Ni a lokacin ban gane cewar maganin da na bashi ba ne ya zuba. Ashe Abba Sani yana ta faɗin ba shi ba ne, ba shi ba ne. Shi ma Al'amin ne ya bashi, ya ce masa maganin mura ne. To da yake Abba Sani bai yi karatu ba, shi yasa bai gane abin da aka rubuta a jikin takardar maganin ba. Ni kuma kokwanto ya aure ni, tunda na san tabbas ni na kai maganin. Amma sanda na karɓo shi gun momi, na kalla na ga maganin mura ne. Sai dai ba zan tantance cewar da na sako har lokacin shi ɗin ne ko kuwa ba shi ɗin ba ne, tunda ina sauri ne a wannan lokacin. Kotu ta yanke wa Abba Sani hukuncin kisa shi ma. Ni kuwa ina can ina jimamin rasuwar nawa mahaifin. Sai bayan zartar da hukuncin sannan na sani. Sai na samu Abba da Uncle, na ce musu laifina ne. Ni na yi misplacing magungunan, tunda momi dai maganin mura ta bani. Nan fa hankalin kowa ya tashi, jin ba laifin Abba Sani ba ne, wanda tuni ya riga ya rasu, kuma an kori iyalansa daga gidan da suke, saboda gidan ma na malam ne. Zancen ya riga da ya yaɗu, kowa Allah wadai yake yi da Abba Sani, ana kyamar iyalansa, musamman yadda malam ya yarda da shi sosai, don ko ‘yan uwansa bai yarda da su haka ba. Don kar a ɓata sunan iyalan namu, ya sa su Abba suka yanke shawarar fidda ni daga ƙasar a matsayin hukunci, wanda ba zan san me ke gudana a gidan ba. Duk dukiyar malam kuma za ta koma hannun Abba ne. Har ga Allah wannan hukuncin bai mun daɗi ba. Sai dai kafin rasuwar malam ya gargaɗe ni cewar na dinga yi wasu Abba biyayya, don haka babu yadda zan yi. Na nemi su Safiya nema sosai amma ban gansu ba, ban san inda suke ba. Hakan ya sa na haƙura. Safiya na kaiwa nan a karatunta ta dire littafin tana mai da numfashi, tamkar wacce ta yi gudun tsere. Shin da gaske ne abin da littafin nan yake cewa? Tuna abin da ya faru a baya ta soma yi. Tiryan tiryan. Dawar Safiya daga makaranta kenan ta watsa ruwa. Su Safra suna gidan. Kawai sai iya ta zo tana faɗa mata abin da ke faruwa. Cikin kaɗuwa ta zurma hijab ɗinta. Ta fita a motarta wacce ta mahaifinsu ce da aka bashi shi kuma ya bata saboda san da yake mata. Bata jima ba ta iso station ɗin. Da hanzari ta yi inda ta hange shi tana faɗin Abba, Abba. Fuskarsa duk ya sha bugu. Ta ƙaraso jikin gurin tana kuka kawai. Abba ya ce, Safiya, ki daina kuka. Ni na san ban aikata abin da suka ce na aikata ba. Safiya, Allah ne kaɗai shaidata. Safiya, Alamin ne ya kawo min maganin. Kin sani Safiya, ban yi karatu ba. Don haka ki yi karatu kuma ki kula da ƙannenki don ba su da kowa sai ke. Ni na san tawa ta ƙare domin gobe za a shiga kotu kuma ban da mai tsaya min sai Allah. Safiya ta kwantar da kanta sanda ta tuna abban nata tana kuka mai tsuma zuciya. A wannan lokacin ita ta ɗauka Al'amin ne ke son kashe mahaifinsa, shi yasa ya bi ta hanyar mahaifinta tunda ya san bai yi karatu ba. Amma ai abbanta bai ce mata hakan ba, ya dai ce kawai Al'amin ne ya bashi magani ya zuba. Kuma su Abba a zatansu iyalan malam duk sun san abin da ke faruwa. Shi yasa a lokacin da labari ya bazu, ‘yan uwa suka yi ta gudunsu. Kuka Safiya take yi tamkar ba za ta daina ba. Yau an sosa mata wani ciwon da ta yi ta ɓoye shi, ta daɗe tana son mantawa da shi. Hakika ta kalli Al'amin a baibai. Lallai Allah yana son ta da ya ganar da ita gaskiya tun da wuri. Sai dai tambaya ɗaya da ta kasa samun amsar ta shine, wane ne yake son kashe malam da ya bi ta hanyar Alamin da abbanta? Don koma waye tabbas baya son Alamin ne da mahaifinsa. A hankali ta buɗe shafin gaba. Tambayar anan shine, shin ni ne na canja maganin ko kuwa wani ne ya tsara hakan? Daidai nan rubutun ya ƙare. Safiya ta shiga tunani kanta ya ƙulle domin kuwa ta rasa amsa ita ma. To, mai sauraro, bari mu dakata a nan domin mu ma mu je mu gano muku amsar da ke cikin wannan sarƙaƙiya. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba.